Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin wasa farin girki, wato littafin ci gaban labarin gidan gandu, littafi na ƙarshe, wato littafi na 19. Ki daina faɗar haka, Samima, na yadda yanzu duk wanda yayi ba daidai ba tun daga duniya yake ganin sakayya. Don haka bana jin komai na haushinki a raina. Ke ma ai ba a hankalinki kike ba, ki daina ɗaga hankalinki. Kin ga ba ke ɗaya bace yanzu. Akwai wanda alhakin kula da shi yake kanki. Duk da haka Anti Samira, abin akwai ɗimuwa a cikinsa. Na manta ban yi miki gaisuwa ba, ya haƙuri kuma? Haƙuri ya zama dole, sai dai mu ce Allah ya ji kan wanda suka rasu. A asibitin na ini inda Umar je da ya zo kawo abinci ma, in ji Hajiya Mairo, muka yi ta hirar yaushe gamo. Little Salma kuwa ta yi bulbul da ita sanadiyar kulawar da take samu a wajen ahalin gabaki ɗaya. Ko ba komai na ji daɗin ganin ta. Ko ba komai na ji daɗin ganin ba za ta yi maraicin rashin uwa ba. Rashin uba, rashin uwa babu daɗi. Ni zan ba da labarin hakan. Kwana na 3 a gidan gandu, na zazzaga ko ina, har gidan Sarayya na sai da naje. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba da ta ganni, dan ta yi wayo. Amin, ɗanta ya yi wayo, dan har ta yaye shi ma da wani cikin a jikinta. Sai tsiya nake musu akan za su tara garke. Har kauyen su Umma Hajara sai da naje, su ma sun yi farin ciki sosai da samun lafiyata, musamman ma Inna Rabi, sai tsokana ta take wai mai rashin kunya, sannan ba ta barin ta kwana. Ni dai murmushi kawai nake mata dan ba sosai nake mai da magana ba, sai dai idan hakan yana da muhimmanci tukunna. Sati guda na dawo garin Port, haka ma ya Samir sai kira na yake wai ya ishe mu haka. Sai da na dan koma sai majar wuya kafin ya sarara min. Lokacin da muka isa gida, Anti Salima ta yi mana girki, muna zuwa muka sauka a kai. Kai tsaye take mana wai mun ɗauko gajiya, ni dai ban kula ta ba sai da cikina ya ɗauka tukunna. Lokacin da cikina ya kusa watan haifuwa, koyaushe sai Ummi ta aiko min da magani, wani lokacin kuma ta zo ta duba ni. Ni dai na zuba ido kawai na ji girib tukunna. Cikin bai yi nauyi da yawa ba dan babu abin da yake hana ni yi komai normal, sai dan abin da ba a rasa ba. Lokacin da abu ya zo gab kuwa da daddare ne, kowa ya kwanta amma ni ina zaune kamar mayya. Ina jin haushin su Bulaki a waje, sai kuma kukan kwari. Tun ina daurewa amma na ji abu sai gaba yake yi, dukkanin jikina rawa ya ɗauka saboda wani irin ciwo da yake shiga ta kowace gaba ta jikina. Wayata na lalubo da kyar na bugawa Samir waya, tun da yau ba a ɗakina yake ba, yana ɗakin Anti Salima. Ina ji hayaniyansu lokacin da suka shigo ɗakin su biyu, sai kuma ya Samir da yake kiran Umma a waya yana faɗa mata abin da yake faruwa. Da kyar na yunkura na tashi, Anti Salima tana jan hannuna. Sai dai kafin na kai ga tashin na ji wani ciwon ya keta marata, hakan yasa na koma na zauna. Nishi na fara babu tsayawa yayin da na ji abu ya tunkaro daga cikina zuwa wajen marata. Salati nake yi tare da faɗar wani abin daban wanda ni ban ma san me nake cewa ba. Kukan yaro na ji a kasana, hakan yasa na leƙa domin ganin me yin kukan. Jariri ce, jinjiri ce. Amin, kukan yaro na ji a kasana, hakan yasa na leƙa domin ganin me yin kukan. Jinjira ce wace cibiyarta har sannan take jikina, sai kuka take. Ita da ta zo duniyar yanzu bata san komai ba sai yadda aka yi da ita tukunna. Ummi ce ta shigo da sauri, amma ganin yarinyar a hannun Anti Salima ga kuma mabiya a gefe yasa ta sakin ajiyar zuciya tare da yin hamdala. Ko karatawa na yi na tashi domin na nufi banɗaki. Dan ba abin da nake son yi a lokacin sai yin wanka, sannan kuma na samu na kwanta dan na gaji sosai. Anti Salima ce ta biyo ni banɗakin ta haɗa min ruwa mai zafi sosai. Ina saka hannuna a ciki na cire da sauri tare da yi mata kallon alamar tambaya. A raina ina cewa an zo wajen. Ita ma kallona tai tana ɓata rai, ganin bani da niyyar sake saka hannuna yasa ta fita da sauri ta kira min Ummi wacce take gyara yarinyar da na haifa yanzu. Haka ta tirsasa ni ina turjewa da komai sai da na zuba wannan ruwan a jikina, ganyar fata da kuma zafin ruwa. Lokacin da na fito har tururi nake na ruwan zafi. Zama ne a bakin gado ina kallon Ummi tana yi wa yarinyar wanka. Abin ne ya bani mamaki, wai ni na haife ta a cikina, abin da ko a mafarki bana kawowa ko kaɗan, sai gashi ya faru. Kuma fa ina son ta sosai, dan ga baki ɗaya hankalina yana kanta. Ta ya zan Ba ta farin ciki na kula da ita, na ga bata nemi abu ta rasa ba. Ashe haka iyaye suke ji akan 'ya'yansu. Ina nan zaune har aka gama gyara ta. Banzata ba sai gani na yi Ummi ta miƙo min ita tana kallo na. Tubulbul cewa na yi tare da tambayar me zan yi. Oh, to wane ne zai shayar da ita idan ba ke ba? Karɓar ta na yi ina kallon ta cikin sanyin jiki. Tawul ɗin na zame ina kallon ta, ina kallon maman. Sai ta mata na yi a bakinta ta kama. Dan zafi sai da na cire ta a bakin nonon. Sannan aka ce na maida ta. Sai da na sata na ɗan ji zafin ya ɗan ragu. Tun kwana 3 da haifuwata gidan ya fara cika da mutane saboda al'adar dakan yaji. Shi kansa idan mutum ya gani ɗauka zai yi sunan ake yi. Anti Salima ce ita da Sarayya akan komai, sai shige da fice suke yi. Ranar da ta cika kwanaki 7 da haifuwa aka raɗa mata suna Hajara, ta ci sunan ummanmu, wanda ranar ma sai da na yi kuka na ƙoshi, musamman ma yanda yarinyar ta ɗauko wani abu irin na mahaifiyata wanda yake kama da ummana. Ba zan taɓa mantawa da ita ba. Ni da kaina na saka mata laƙabi da Ummul Khairi saboda ɓoye sunan. Shi kansa ya Samir ya ji daɗin lakabin da na yi mata don ta cancanci fiye da hakan. Shekara ta 2 da haifuwa na yi niyyar zuwa garin Palestine wajen Muallim da kuma Shahida, sai kuma wajen Oga Billat. Dan na san yana ta nema na har yanzu. Tare muka tafi dukkaninmu Umra, inda bayan mun gama su Hajiya Fatima da kuma Anti Salima suka dawo Najeriya, ni kuma muka wuce ƙasar Palestine ni da ya Samir da kuma ‘yata Ummul Khairi. A bakin ƙofar gidan Muallim muka tsaya ni da ya Samir wanda yake gefen prison din yara da na zauna a baya. Shiga muka yi da sallama, matarsa ta amsa, buɗe baki ta yi dan da alama ta gane ni. Gaisawa muka yi kafin ta kai ni ɗakin Muallim ɗin wanda yanzu ya tsufa sosai, karatu yake bayarwa a gida, dan tun ran da na faɗa musu shugabansu yana munafurtar su, matarsa take faɗa mana ya daina zuwa ƙungiyar, a gida yake karatu. Shi ma lokacin da ya gani yayi mamaki sosai, sai dai yayi farin ciki ganin yadda na koma uwa kuma mata ta gari a bar alfahari ga 'yan uwa musulmi. Anan muka ini har dare kafin muka koma masaukin mu. Washe gari gidan su Shahida naje, sai dai mamanta ta ce tana ƙasar, ta yi aure da yaranta huɗu. Shahid ne suke tare shi ma da matarsa ɗaya, yara uku. Ba wani gaisuwa sosai muka yi da shi ba dan ba shiri muke yi ba. Oga Billat kuwa da naje inda muke zaune ban same su ba, sai filin wajen kawai. Ban san kuma wa zan tambaya inda suke ba, don haka dole na hakura, watakil sun yi wani wajen daban. Haka muka koma masaukinmu. Ya Samir yana ta imin kallon alamar tambaya. Share shi na yi dan na gaji sosai, so nake na huta. Muna zuwa na fada ban daki na yi wanka, na zo na bi lafiyar gado ina dosa na hakar karina, na ji kukan Ummul Khairi a falo. Share ta na yi na kwanta dan yarinyar ta fiye fitina ba laifi. Ban kai ga yin baccin ba na more, na ji ya Samir yana jijjiga kafaɗata. Na tashi ne na zauna ina limshe ido tare da cuna baki. Menene kuma ya faru? To uwata ta yi kashi, a tashi a gyara mata. Kuma ma an yi sallar la'asar, sannan ke kika ce mun za mu je shan iska. Yanzu ba dama na huta. Wai na ga kashin kai ma zaka iya wankewa. Kinga, come on, tashi. Kin fiye bacci kwanan nan da kuma shagwaba. Baccin ya isa haka. Kuma so nake ki bani labarin duk abin da ya faru da ke a ƙasar nan. Na ji dama na san zaka tambaya. Yanzu bari na gyara ta tukunnan sai mu fita. Tashi na yi, babu yadda zan yi. Kai, reno ma babu daɗi fa. Ina yi mata wanka tana turjewa, tana rigima. Da haka na shirya ta muka fita zaga cikin garin don gobe za mu koma gida. Mun daɗe muna zagayawa, ina faɗa masa wajajen da muka yi aiki, wani lokacin a gano mu mu yi ta gudu. Dariya ya rinka yi min, wai Allah ya haɗa 'ya'yansa da uwa 'yar rigima da kuma daba. Sai da ya ga na ji haushi raina ya ɓaci kafin ya daina yana bani haƙuri. Ai kuwa ya ja wa kansa. Dan daina ba da labarin na yi, yayi ta tambaya ta amma na yi shiru. A gidan Hajiya Fatima muka yada zango lokacin da muka dawo, dan ita ma Anti Salima tana can ana ta dariya wai na dawo da tsarabar ƙasar Palestine na ciki. Babu abin da za mu ce sai Allah ya bar mu cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na samu sauyi mai kyau daga duhu zuwa haske. Allah ya haɗa ni da miji gwarzo mai sona da kuma bani kulawa, ga kuma abokiyar zama da na samu wacce ba za ta cutar da ni ba ko da a bayan idona. Yanzu aiki Na gaba shine yanda zan yi na inganta rayuwar gidan Gandu daga rashin kyakkyawar muhalli da jahilci zuwa wayewar kai da kuma waje mai inganci. Idan Allah yana taimakon ka, babu abin da zai gagare ka, musamman ma idan ka samu gwarzon abokin rayuwa kamar ya Samir. Allah sarki, wannan kenan. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu sabon gama wannan littafi lafiya. Duka duka a nan zan huta, sai mun haɗu da ku a ci gaban labarinmu na tagwaye da kuma Nana Khadija tare da kuma Kwarkwara, ita ma matar sarki ce, tare da kuma sabbin da za su zo irin su Mabaraciya, Sarkakiya. Ko da yake kan na tallata muku littafi da yawa, a gama waɗannan tukunna.